Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Ummu Shafi, mai Ummu Shafi TV. Muna faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu, duk a cikin harshen Hausa. A yau mun kawo muku illar yin aurar da yarinyar budurwa a lokacin watan Ramadana ko kuma dab da lokacin watan Ramadana. Saboda abubuwan da za mu lissafo, ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ki san illar da hakan za ta iya haifarwa. Na fari da ya kamata za mu fara tattaunawa shi ne, mene ne shi azumin watan Ramadana? Azumin watan Ramadana ko kuma watan Ramadana lokaci ne da ta ibada inda ana rufe, ana kame baki, kuma ana kame sha'awa da dai sauransu har sai an yi buɗe baki ko wani abu makamancin haka. To kin ga yana da matuƙar muhimmanci a ce in za ki aurar da yarinyarki, ki lura a wane wata ne ya kamata ki aurar da ita, ba dab irin sati 2 to Ramadan ko kuma ‘yan wata 1 to Ramadan ko abun nan ba. Gwanda ma a ce in wata 2 ko wata 3 kafin Ramadan, wannan da sauƙi, at least an fita daga zangon amarci. Amma kuma in ba a fita daga wannan lokacin ba, a gaskiya yana da matuƙar illoli da dama kamar yadda za mu lissafa. Abu na fari da ya kamata mu duba shi ne, bayan mun duba cewa watan Ramadana lokaci ne na azumi da dai sauransu, to wannan lokaci ne na ibada da kuma kamewa. To kin ga a nan kuma zai ba ango da amarya matuƙar wahala wajen kame kansu daga junansu, sai dai in har mai gidan zai fita ya bar gidan. Amma muddin suna tare a cikin gidan nan lokacin honeymoon ko wani abu makamancin haka, a gaskiya za a iya samun illa. Saboda duba da bincike da muka aiwatar, inda mafiya yawa idan kin je bloggers, Facebook, abun nan Instagram, wa tambayoyin question and answers na malamai da dai sauransu, za ki ji yawanci waɗannan set ɗin mutane amare sai su ce, "Allah gafarta malam, abun nan a cikin azumin watan Ramadana maigidana ya ce kaza kaza, in ban yi ba kaza, mun yi mun karya azumin mu da gangan, ya za mu yi, ya za a abun nan?" Sai ki kalla cases ɗin karya azumi yana yin yawa da dai sauransu. To shi ya sa na ga yana da matuƙar muhimmanci mu yi kira ga iyaye mata da maza akan su lura da wannan lokacin, saboda a gaskiya lokaci ne da ango da amarya lokaci ne sabo gare su da ba su samu sun kau da wani abu na ɓangaren kusanci da junansu ba, kuma aka zo aka aurar, kuma azumin watan Ramadana ya shigo, inda ba za su iya kame kansu daga wannan ba. To kin kalla in an zo an karya ko wani abu makamancin haka, ana samun matsala. Sai kuma abu na biyu da za mu yi magana a kai, yawanci ango da amarya, especially na zamanin yanzun nan, muna da ƙarancin ilimi akan sanin addini da dai sauransu. Wani zai ce ai mijinta ne ya yi forcing nata akan sai ta bar azumi, saboda shi ga shi ga shi fa ga buƙatan shi ko wani abu makamancin haka. Ita kuma saboda ƙarancin iliminta ko kuma wani abu makamancin haka, ai an mata wa'azi akan cewa duk abin da miji ya faɗa ko kuma wani abu makamancin haka, dole sai ta bi shi sau da ƙafa ko wani abu makamancin haka, ko kuma saboda ɓacin rai da miji ya nuna mata, sai ki kalla ta biye mishi an bar azumi ko wani abu makamancin haka, ko ba ta yi ba, sai ya ce za su rama daga baya, ko kuma ya ce wani ma in ya gane cewa ba ta ma da ilimin sani in zai ce mata ai ya ma halatta ko wani abu makamancin haka, domin mun sha ganin questions haka da dai sauransu, inda yawanci set ɗin amare ne ke kawo waɗannan ƙorafe-ƙorafe daga mazajensu ko wani abu makamancin haka. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai, domin shi lokacin da kika aurar da yarinyarki budurwa, tana da ƙarancin sani akan mene ne shi ciki, ya shigan ciki, ya kuma alamominsa ko wani abu makamancin haka. To idan har a wannan lokaci na watan Ramadana, especially ga amare, lokaci ne da ake yin aikace-aikace, girke-girke da za a kai wa ‘yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. To a wannan lokacin kuma amarya tana shiga wani stress ɗin da yana da matuƙar wahala gare ta da dai sauransu. To idan har ba a sani ba tana ɗauke da sabon ciki ko wani abu makamancin haka, a wannan lokacin cikin zai iya zubewa ko wani abu makamancin haka. To kin ga yana da matuƙar muhimmanci, especially in ba wadda ta gano da wuri ba ko wani abu makamancin haka, sai ki zo ki kalla ko ta fara rashin lafiya, wata ma tana laulayi, amma kuma za a ce mata dole sai ta yi abinci ko wani abu makamancin haka. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci idan ma za a aurar da mutum, a ba da especially ko ɗan wata 3 ko kuma wata 4 before Ramadan, ba wai dab da azumin watan Ramadana ko wani abu makamancin haka ba.
Ba wai hakan na da illa ko wani abu ba, amma kuma yadda ana wasa da ibada ko kuma ana wasa da wannan azumi tsakanin amarya da ango, da kuma ita lafiyar amaryar ita kanta. To, mene ne ra'ayinku masu kallo? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Shin kina so a aurar da ke dab da azumi ko wani abu makamancin haka, ki je ki ta dafa wa mutane kunu, ki yi aikace-aikacen gida ko kuma wani abu makamancin haka? Kai kuma a matsayinka na ango, shin kana so a kawo maka amaryanka dab da azumi, ko kuma ka fi so sai bayan azumi, ko kuma kafin wata 3 zuwa azumi? Ko haka zalika kuma in ke iyaye ne ko kuma wani abu, wane shawarwari za ki ba mu domin mu ƙara inganta? In kuma akwai abin da na manta ban faɗa ko wani abu makamancin haka ba, za ku iya ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Dan Allah ku yi subscribing wannan channel namu domin muma mu ci alfarman watan Ramadana. Mun gode, ku yi sharing da sauran abokananku domin kuma ku samu ladan wannan azumi.